Sai ya ce in yabi manzon Allah. To ai yaban annabi a nan gurin an gama shi. Duk wanda ya tako ya zo nan gurin ya yabi annabi, saboda abin da zai samu ba na so in yi kuri, amma a shekarar nan ba zai samu ladan zuwa da komawa kawai gida ba. Idan ka shiga kaci, idan ma baka ci ba kaci, saboda daraja ce mafi daraja kuma a ce ka gamsu ka yarda kalma ɗaya ka faɗa akan annabi. Wannan shi muke ta kokowa mu gani mun shiga rigar inuwar shi don mu tsira. Duk wanda yake a nan ya yarda ya fita sawun inuwar shi, wanda kowa ya gaskata in dai ka bi wannan inuwa to kana cikin inuwar har abadan abada. Ana maganar duniya da lahira kenan. In ka ga wani abu a nan duniya ma tuntube ne, kana zuwa lahira kuwa ku ne yan VIP, VIP kenan. Don ya riƙe annabi ba zai taɓe ba a duniya, idan ya je lahira su ne a gaba. Ina gaya mana wannan, mutane mu riƙe wannan, mu kuma faɗakar da mutane wannan, mu san menene wannan. Wannan taron da aka haɗa, an haɗa saboda ƙauna annabi ne. Taken taron maraba da maulud, ma'ana ranar tunawa da fiyayyen halitta. To wannan ina ganin duk wanda ya zo nan ya shiga wannan ladan. An ce sai na yi kasida, ina da kasidu da yawa, saboda an ce an ba Rarara abin magana sai a ce ai gaba ɗaya zan cinye lokacin, dan yanzu awa ɗaya ba ta ishe ni ba, amma dai na ɗauki sakan 5 zan iya cewa wani abu. Ina da kasida wanda aka fi sanya da ita, wanda na fi so, wanda nake cewa kai ne a gaba annabi, kai ne a gaban kowa. Kai ne a gaba annabi, kai ne a gaban kowa. Ya wahidi ya majidi Allah masani, kai ne kayo umma kayo baba da ni, kuma shi ma babana ɗa ne ga wani, kuma kakana shi ma ɗa ne ga wani, kuma ni ma zan sa ran in haihu wani. Haka kan so kan tsara Allahu gwani, yadda duk ka so za a yi Allah sarkin kowa. Ha! Annabi kai ne a gaban kowa. Wannan kasida idan zan yi ta zan cinye lokacin nan kaf. Saboda haka jama'a a yi haƙuri saboda ƙarancin lokaci, amma na yi alƙawari akwai maganar da muka yi da shi malam na gangami wanda zan haɗa wannan a ranar zan baje koli, don yana yi sau uku, in yi a farko, in yi a tsakiya, a ƙarshe yanzu. Kuma na nemi tabaraki gurin manya-manya waɗanda suke faɗakarwa da kuma karantarwa akan wannan turba. Akwai ƙungiya wadda aka yi magana, Excellency ya ji abin da aka faɗa. Wannan ƙungiya ina sha'awarta, tana ƙara mun ƙarfin gwiwa, saboda ƙungiya ce wadda ake so amma wannan abin hanya ɗaya. Duk wani wanda zai yi yabo ina ba shi shawara, ko yana nan ko baya nan, ya nemi wannan ƙungiya ya rijista a ciki, saboda ƙungiyar tana karantarwa, ta nuna maka kuma hanyar da zaka buga ta inda zaka bi ta. Na gode, na gode da wannan dama da aka bani. Allah ya tsindima mu a cikin wannan lada, saboda duk wanda ya shiga wannan ladan na san inda zai tafi. Don Allah ya da muna can wajen Hafiz Abdullah, inda Allah da muna gaba gaba ya Excellency, muna godiya. Na san duk abin da za a roƙa a nan kafin ƙarfin shi kayi kafin ma a zo nan. To in Allah ya da Hafiz Abdullah, abin da ka faɗa na maganar waɗanda shiga su ma a sa su cikin tagomashi, ya Excellency ya san inda zai cusa su. Kuma an zo da gaba ɗaya ciyaman ta empowerment. Wannan da kuke gani ita ce ginshiki a gare mu, uwa a gare mu, kuma kaka a gare mu. Duk wanda ya shiga gasar nan kawai ya sa a ran shi ya samu wani abu wanda zai riƙe a kullum in ya kai zai tana manzon Allah ya ce wannan saboda annabi na same shi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.